Sai ya ce, to ran da duk ubangijin Ka'aba ya aiko ka, sai na zama ni ne farkon wanda zan fara daga hannunka na imani. Sai amma annabi ya ce, to koma. Ana dawowa, annabi sai ya ga maciji an daddatsa shi tun daga kai zuwa kunduwa zuwa jela. Sai annabi ya ce, kai, waye daddatsa macijin nan? Sai Abaja ya ce, kaga, kar ka tambayi waye masa haka, kai dai kawai wannan maciji ya rai, ana aiko ka mai imani. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi sai ya ciro mayafinsa, annabi sai ya shimfiɗa a ƙasa, sai ya ɗauki kan macijin, annabi sai ya ɗora, sai ya ɗauki gunduwa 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 zuwa jera, annabi sai ya haɗa, sai ya haɗa wannan mayafi nasa, annabi sai ya rufe. Annabi ya taɓa kan macijin, ya taɓa tsakiyar macijin, ai yana taɓa jelar macijin, ai maciji kawai sai ya haɗe. Yana haɗewa sai ya fara motsi. A baja ya zuro ido, ya gaba maciji fa motsi yake, cewa ki ɗan Abdullahi, kai hankali fa, ka fa kula fa. Ai maciji kawai sai ya zullo ya fita daga mayafin annabi. Ai kawai sai ya koma can sai ya tsaya. Wannan maciji ya gamo ya fasa kai. Yo ayari jama'a, aka dawo bayan manzon Allah. A bajar cewa ke ɗan gidan Abdullahi, ka kula, kar fa ya tsalle ya faɗo cikin nan. Ai a bajar kan ya rufe bakinsa, yau ba sai ga maciji a sama ya taso ba. An gane ai yana faɗowa sai ya tsakiyar wannan jama'a, wannan yana, wannan yana, wannan yana. Shi kuma manzon Allah yana tsaye, alaihi salatu wassalam. A'a, a baya cewa ki ya ɗan Abdullahi, ga fa macijin nan ya yo maciji bai fi kowa ba sai a baja cewa ki ya ɗan Abdullahi, ka kula da zumunci, kada macijin nan ya same ni, an taho da ni sai a koma babu ni. Haba, maciji ya fi abaja. Annabi kuma da sauri da sauri yana zuwa kawai sai ya taɓa jelan macijin. Ai maciji kawai sai ya karkato, sai ya dawo jikin manzon Allah, kawai sai ya zube a gaban annabi. Wannan maciji ya ƙara sai ya faɗi gaban annabi. Annabi sai ya yi rami, sai ya binne macijin. To yanzu mu kwana a cikin kogon, mu ƙara gaba gaba, an aiko manzon Allah. Wata rana Umar bin Khattab ya tashi a gaban annabi, yayi dariya, yayi dariya, yayi dariya, har dariya ta cika bakin Umar. Annabi ya ce, Umar, ya na ji kana dariya har kana cika baki? Ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi lokacin jahiliya na tuna. Ka san lokacin jahiliya kowa yana da gunkinsa, ni ba ni da gunki. Na shigo gida na ce, kai, kowa yana da gunki, ni ma a bani nawa. Aka ce, a'a Umar, kowa shi ya ƙirƙiri nasa gunkin, kai ma ka ƙirƙiri naka. Umar ya ce, to na ga wani gunkin na azurfa ne, wani na tagulla ne, wani na dutse ne, wani na taɓo ne, wani na itace ne. Umar ya ce, ni ban yi ɗaya daga cikin waɗannan ba. Sai na samo dabino, na samo tukwi, na samu zuma, na samu mazar ƙwaila, sai na sa a turmi na kirɓa, na kirɓa, sai na yawa gunkin, na yi masa kai, na yi masa ido da hanci da baki da kunne, na yi masa kumatu da goshi, na yi masa ɗan wuya ɗan gajere, na yi masa hannu da sankalalin hannu da kafaɗa da ƙirji da baya da mazaunai, na yi masa cinya, na yi masa sankalalin ƙafa da ƙafa. Na ƙyale shi ya bushe ƙauƙau. Ran nan za a yi tafiya, kowa yana ɗaukar Allahnsa, gunkinsa, ya sa a cikin buhu. Ni ma na ɗauki nawa na sa. To ana tafiya, ana tafiya, an yada zango za a ci abinci. Kowa sai ya ɗauko Allahnsa sai ya ajiye a gaba, yana cin abinci yana kallon Allahnsa, yana cin abinci yana kallon gunkinsa. To ni kuma guzurina ya ƙare. Na zo na ce, kai sauran abinci. Ya ce, a'a Umar, ba zan baka ba. Kai sauran abinci. Ya ce, a'a, ba zan baka ba. Umar ya ce, to ai ni Allah na ma abinci ne. Sai na kama hannun kawai sai na gutsira, na kama ɗaya hannun na cinye, ɗan kunnen na kama na cinye. Sai kuma aka taso, Umar, ɗan mana, ɗan mana. Ya ce, a'a, Wani na dutse ne, wani na taɓo ne. Ya ce, to ya ma'aikin Allah, wannan al'amari ya bani dariya matuƙa gaya. Sai Sayyidina Umar bayan ya faɗi wannan, Sayyidina Abubakar Siddiq sai ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, wallahi Umar ya tuna min da wata ƙissa. Wata rana mun yi tafiya da kai tun kafin Allah ya aiko ka, a cikin wani kogon dutse. Ya ma'aikin Allah, mun haɗu da wani maciji, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Ya ba shi labarin duk abin da ya faru. Annabi ya ce gaskiya ne. Sai Abubakar ya ce, to ya ma'aikin Allah, menene labarin wannan macijin? Sai annabi ya ce, ya Abubakar, kaga wannan maciji tun zamanin Isa ɗan Maryam yake. Wata rana Annabi Isa ya tashi yana wa'azi, yake ba da kissa cewa akwai wani annabi da zai zo a ƙarshen zamani, ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, zai zo a ƙarshen zamani, ai sunansa ma Ahmad. Wannan annabin Allah bai ƙagi annabi irinsa ba, babu mai girmansa, babu mai darajarsa, babu mai matsayinsa, babu mai muƙaminsa, babu mai girman alƙadarinsa. Wannan annabin annabtarsa ta shafe dukkan wata annabta da ta gabata, littafinsa ya shafe dukkan wani littafi. Ya ku al'ummata, idan wannan annabin ya zo, idan na riske shi, ni kai na zan ajiye hulata ta annabta, zan bi shi, zan ajiye littafina, zan bi littafinsa. Wanda ta sa wannan maciji sai ya gangaro ya ce, ya annabin Allah, Annabi Isa, ina so ka yi min addu'a kada na mutu sai na haɗu da wannan annabin. Idan na haɗu da wannan annabin, na ba shi labarin ka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, na roƙi wannan annabin ya yi mun kabari da shi kansa. Annabi ya ce, ina Abubakar? Ya ce gani. Ya ce, to wannan shine labarin wannan macijin. An gane ai? To yanzu mu kwana a nan, mu dawo gobe wajen manzon Allah. Gashi magariba ta hararo. An gane ai? To yanzu mu fita daga cikin kogon, kai mu datse gaba ɗaya.
Ya isa.
An gane ai? Mu tinkari kasuwa kai tsaye. Ana tinkarar kasuwa. A baya sai ya tattaro inasa inasa, ya ce, to ya ku mutane na, ina Walid, ina Asi, ina Shebatu, ina Shaitan? Ya tattaro su baki ɗaya. Ya ce, to kun gane ba makircin da ba mu shirya wa ɗan gidan Abdullahi ba ya kuɓuta, amma wannan ita ce makirci na ƙarshe. Suka ce, Abul Hakam, ya za a yi? Ya ce, kun ga Khadija ta lafta masa kaya, shi kuma bai taɓa zuwa kasuwa ba, don haka na san ta ba shi kaya a kan dirhami 20 20, kamar yadda duk namu yake. To a karya kasuwa, mu siyar da namu dirhami 5 5. Na san Khadija idan ya siyar dirhami 5 5, to ya faɗi, ba a ci riba ba. Khadija ba ta son mara nasibi. In kuma ya ce sai ya siyar, to kuma zai yi kwantai. Khadija ba ta son mara sa'a. Da haka kun ga wannan, suka ce Abal Haka. Walid ya ce, kaga fa na lafto kaya, kada fa mu kulla man makirci ya kuɓuta mun kwana a ciki. Ya ce, a hawa, yo wannan ai ba zai yi ba, wannan ai kasuwanci ne, kasuwanci ba ruwansa da kaza. Suka ce to ana zuwa kasuwa. Amma da ya zagaya cikin kasuwa ya ce, ya ku jama'a, mun samu kaya da arha, za mu siyar da su da arha. Jama'a aka zo aka kama kayan Abaja, wannan ya kama kayan.